نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisi na tara a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Kafin fara karatu, akwai wanda yake tambaya cewa menene hukuncin wanda ba musulmi ba ya yi ginin masallaci, ko kuma wanda yake musulmi ya je gina coci. Wanda ba musulmi ba zai iya yin aiki a masallaci na aiki da aka saba, kowane irin aiki. Ba a haramta ma musulmi ya yi ijara da wanda ba musulmi ba. Da haka yanda za ka ɗauke shi ya yi aiki, shi ma babu laifi a ɗauki wanda ba musulmi ba ya yi aiki a wurin abin da ya shafi ginin masallaci, musamman in akwai buƙatar irin wannan. Amma idan babu buƙata, akwai musulmi wanda zai zama ya isar, to abin da ya fi shine ya zama an samu musulmi ɗin. Amma idan babu musulmin da zai iya yin abin da ake buƙata, wannan babu laifi, ba a hana, ba a haramta a shari'a a yi isti'ana da wanda ba musulmi ba wurin aiki. Sai dai inda bambancin yake shine ya halatta shi kuma musulmi ya yi aiki a wurin da yake na bauta ne na kafirai. Shin ya halatta mutum ya yi leburanci a coci ko ya yi aiki a ɗauke shi ma'aikaci a wurin da yake wurin bauta ne na wani wanda ba Allah ba? Wannan jumhur na malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa bai halatta musulmi ya je aiki a coci ba, saboda wuri ne na bautar wani wanda ba Allah ba, sannan kuma wuri ne wanda ake girmama yin aiki a wurin, tarayya da su ne wurin girmama sha'air na ibadarsu, kuma wannan baya halatta ga musulmi. Da haka sun tafi akan cewa baya halatta mutum yayi, amma dai waɗansu daga cikin malamai suna ganin babu laifi idan mutum yayi aiki, duk da cewa akwai ƙasƙantarwa ga wanda yake musulmi, to amma suna ganin cewa babu laifi. Amma jumhur na malamai sun tafi akan cewa bai halatta mutum ya je aiki a wurin inda ake bautar wani wanda ba Allah ba. Wanda kuma mutumin da yake tsantseni da kula da addinin shi, bai halatta ya kai kanshi inda ake zagin Allah ba, haƙiƙanin zagi, a danganta Allah zuwa ga ɗa, a danganta Allah zuwa ga mata, a ce kuma kai a matsayinka wanda ka san Allah shi kaɗai ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ka je kana tarayya dan ka samu wani abu na duniya a wurin da za a yi dan a zagi Allah a wurin. To wannan bai kamata mutum ya kai kanshi irin wannan wurin ba.
Wannan yana magana wace addu'a ce ɗan adam zai riƙa yi a sanadiyar matsananciyar damuwa da take sanya shi kaucewa da zamewa. Hanyoyin da mutum zai bi mafi girma shine ya bi hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya horar da mu bi. Idan mutum yana neman wata buƙata da wata damuwa ta taso mai, Allah ya horar da mu hanyar da za mu bi. Yana daga cikin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala. Da haka amsa zai zama tana cikin wannan ayar da za mu karanta, wadda take da alaƙa da abin da Allah ya kira mu da shi idan mun shiga wata damuwa muna neman wani abu a wurin Allah, me ya kamata mu riƙe don cimma wannan buƙatar tamu ko wannan manufar tamu. Da haka za mu tsaya da waɗannan insha Allah ta'ala, sai wani lokaci mu ƙarasa sauran. Mun tsaya a darasin da ya gabata a cikin Suratul Baqara a aya ta 44. Muna kan aya ta 44. Da haka za mu sake komawa dai har ila yau daga kan ita aya ta 44.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na'am. A jiya mun ji cewa wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yana magana akan Bani Isra'il, kuma ta shafi dukkanin al'umma gaba ɗaya, inda Allah ya kira su da cewa a ta'muruna nasa bilbir, yanzu ku rinƙa umartar mutane da ayyuka na alkhairi, ayyukan ɗa'a, ayyukan biyayya ga Allah, wa tansawna anfusakum, ku kuma kuna mantawa da kawunanku. Ma'anar mantawa da kanku shine ku ba kwa aikata abin da kuke umarni da shi na kyawawan ayyuka da ɗa'a ga Allah, shine mantawa da kai ɗin. Sai Allah ya ce wa antum tatluna alkitab, alhalin kuma kuna karanta littafi, kuna sane da alƙawarin Allah da dokokin Allah. Afala taqiluna, shin ba ku da hankali ne? Ba za ku hankalta ba ku gane wannan abin da kuke yi yana da haɗari? A jiya mun ji hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke nuna cewa aikata wannan aikin ba wai ya taƙaita ne ga su Bani Isra'il ba, ya shafi hatta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma manzon Allah ya zo mana da nau'i na azaba wanda za a rinƙa yi ga wanda yake umarni da alkhairi, yake ilmantar da alkhairi, amma shi baya aikatawa. Mun ji hadisin Jundub ibn Abdullah radiyallahu an, wanda Imam Tabarani ya fitar a cikin Mu'jamul Kabir, wanda manzon Allah ya kamanta mai ilmantar da mutane shi baya aiki da ilimin kaman fitila ne, tana ƙona kanta tana haska ma mutane. Sannan mun ji hadisin Usama ibn Zaid, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda shi ma manzon Allah ya ba mu labarin irin azabar da ake yi ma mai irin wannan sifar a wutar jahannama, da yanda hanjin cikin shi zai zube gaba ɗaya, a farka cikin, sannan kuma ‘yan wuta su tattaru suna kallon shi, kuma ya faɗa musu sanadin hakan shine yana umartar su da kyakkyawan aiki, shi baya aikatawa, sannan yana hana su mummunan aiki, shi yana aikatawa. Sannan mun ji hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a Musnad, hadisin Anas ibn Malik, wanda manzon Allah ya ba mu labarin abin da ya gani a daren Isra'i da Mi'raji, inda ya ga mutanen da ake farke bakinsu, ana sa abin farkewa ana keta bakinsu, bakin yana komawa yanda yake, A sake farkewa. Da ya tambayi mala'ika Jibril, mala'ika Jibril ya faɗa mai su ne masu wa'azi, masu kira a cikin al'ummarka, wanda su ba sa aikata wannan abin da suke aiwatarwa, wanda suke kiran mutane a kai. Da haka wannan ita ce irin azabar da za a yi musu a ranar alƙiyama. Duka wannan yana nuna mana waccan ayar ba ta taƙaita ne akan Bani Isra'ila ba. Duk wanda ya sifanti da wannan sifar a cikin al'umman manzon Allah, shi ma ya shiga cikin wannan. Al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin Shu'abul Iman ya rawaito athar daga Abdullahi ɗan Abbas. Wata rana wani mutum ya zo wurin Abdullahi ɗan Abbas yana tambayar shi cewa, ya Abdullahi ɗan Abbas, ina so in zama mai umarni da kyakkyawan aiki da kuma hana mummunan aiki. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya tambaye shi ya ce, awa balagta zalik, shin ka kai wannan matsayin? Sai mutumin ya ce, arju, ina sa rai, ina zato cewa na kai matsayin da zan yi umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce mai, in lam takhsha an tufdah bi thalathi ayat min kitabillahi faf'al. In dai baka jin tsoro ai maka tonan asiri da wasu ayoyi guda uku a cikin littafin Allah, to ba matsala, ka aiwatar da wannan abin da kake so kai. Ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Sai mutumin ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas ya ce, wa ma hunna, waɗanne ayoyi ne waɗannan? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, aya ta farko shine faɗin Allah maɗaukacin sarki, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Yace wannan ita ce aya ta farko. Ahkamta zalik, ka kiyaye wannan, yanzu ka tsare ta? Sai ya ce, a'a, ban tsara wannan ba. Da aka faɗa min ta biyu tukunna, wacce ce ta biyun? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ta biyu ita ce faɗin Allah maɗaukacin sarki, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗan abin da ba kwa aikatawa? Me yasa za ku rinƙa umarni da kyakkyawa ku ba kwa aikatawa, kuna hana mummuna kuma ku kuna aikatawa? Allah ya ce kabura maqtan inda Allah, zunubin wannan ya girma a wurin Allah. An taqulu ma la taf'alun, ku rinƙa faɗan abin da ba kwa aikatawa. Wannan babban al'amari ne a wurin Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ita ce aya ta biyu. Ita ma ka tsare ta, ka kiyaye ta? Ya ce a'a, ban kiyaye ta ba, akwai sauran aiki. Sai ya ce to a faɗa min ta uku. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce ta uku shine faɗin bawan Allah na ƙwarai Shu'aib, lokacin da yake ce ma mutanen shi, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Yana musu wa'azi akan cika mudu da rashin tauye ma'auni. Sai ce ni ba na so in saba muku akan abin da nake hana ku. Mana abin da nake hana ku ɗin nan ba za ku taɓa ganin ina aikatawa ba. Ba na hana ku abu sannan ni a same ni ina aikatawa. Shine abin da Annabi Shu'aib yake faɗa ma mutanen shi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ita ce aya ta uku. Ita ma ka tsare ta, ka kiyaye ta? Sai ya ce a'a. Ya ce a'a, ita ma har yanzu akwai saura. Ma'ana ba duk abin da nake cewa a yi nake aiwatarwa ba, ba duk abin da nake faɗa nake aikatawa ba, ba kuma duk abin da nake umarni na alkhairi nake zartarwa a kaina ba. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce to in baka kiyaye waɗannan ayoyin ba, fabda bi nafsi, to ka fara da kanka tukunna.
Ka fara aiki a kanka kafin ka fara aiki akan wani a waje. Ka gyara kanka, ka tsare dokokin Allah, ka kiyaye abin da za ka iya kiyayewa na al'amuran da suka shafi kyawawan ayyuka da kuma nisantar munanan ayyuka kafin ka je ka fara ƙoƙarin ɗora wani akai. Wannan shine nasihar da Abdullahi ɗan Abbas ya yi ga wannan mutumin a lokacin da ya mai wannan tambaya. Kamar yadda ya gabata a baya, wannan kuma baya hana mutum ya yi umarni da kyakkyawan aiki ko da baya yi, baya hana kuma ya hana mummunan aiki ko da yana aikatawa shi. Kamar yadda Abdullahi ɗan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a tafsirin wannan ayar yake cewa fa kullum min al'amri bil ma'ruf wa fi'lihi wajibun, da umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin aiki da kyakkyawan aikin, kowanne a cikin biyun wajibi ne. Wajibi ne ka yi umarni da kyakkyawan aiki, kuma wajibi ne ka aikata kyakkyawan aiki. Wajibai guda nawa kenan? Wajibai guda biyu ne a kanka. Idan baka yi ba kuma baka yi umarni da a yi ba, yanzu a kama ka da laifi biyu ne, laifin rashin yi da kuma laifin rashin umarni da yi. Amma idan ka yi ɗaya ka bar ɗaya, to za a kama ka da laifin guda ɗaya ne kawai. Da haka ya ce duka biyun wajibi ne, la yasqutu ahaduhuma bi tarkil akhari, ɗayansu baya faɗuwa dan an bar ɗayan. Dan ni bana yin aiki mai kyau, to wajibin in umarci wani yayi ba zai faɗi a kaina ba. Haka kuma dan ni ina yi, wajibin da Allah ya ɗora mun umarci wani yayi ba zai faɗi a kaina ba. Duka kowanne yana nan a matsayin shi na wajibi a kaina. Shine ya ce ɗayansu baya faɗuwa saboda barin ɗaya, ala asahhi qawlai ulama'i min as-salaf wal khalaf, a bisa magana mafi inganci daga maganganun malamai magabata da malaman da suka zo daga baya, duk sun tafi akan cewa dan baka yi abu ba baya hana kai umarni da shi, dan kana aikata abu baya hana kuma ka hana mai aikatawa ya aikata wannan abin in mummunan aiki ne. Da haka sai ya zama in kayi ɗaya ka sauke nauyi ɗaya, saura nauyi guda ɗaya. Idan kuma kayi duka, to ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Da haka dan kana sata ba zai hana kuma kai hani akan yin sata ba. Idan kana sata kuma baka hani akan yin sata, ka haɗa laifi guda biyu, ga sata ga kuma rashin hana yin sata. Da haka da laifi biyu Allah zai kama ka. Dan kana ƙarya kuma baka hana a yi ƙarya, to Allah zai kama ka da laifi biyu, laifin yin ƙarya da kuma laifin ƙin hana mummunan aiki. Amma kana ƙarya kana hana yin ƙarya, laifi ɗaya ya faɗa kanka, za a kama ka da laifi ɗaya. Amma in baka ƙarya kana gaskiya, sannan kana umarni da ayi gaskiya kana hana yin ƙarya, to duka wannan wajabcin ya faɗa a kanka gaba ɗaya, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Shine abin da Ibn Kathir yake nufi a nan. Yace duk da cewa waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa anna murtakibul ma'asi la yanha ghayruhu anha, cewa wanda yake aikata sabo to ba zai hana mai aikata irin wannan saban aikatawa ba. Yace amma wa hadha da'if, wannan kauli ne mai rauni, kwata-kwata bai da ƙarfi, cewa dan kana abu ba za ka hana ba, to wannan kauli ne mai raunin gaske. Kana sabo kuma kana ƙoƙarin hana masu aikata irin wannan saban aikatawa, to ka rage nauyi ɗaya daga cikin nauyiyyuka da suke kanka.
Daga aikata abin, nasihar da za ka yi alhalin kana yin abin, watakila sai ta fi tasiri akan nasihar wanda baya aikatawa idan yayi. Idan kai macuci ne, ɓarawo ne, ko ɓarawon gwamnati ne, kana yi, kowa ya san kana yi, in za ka yi ma na ƙasanka wasiya da haɗarin wannan abin, tasirin wannan wa'azin naka wataƙila sai ya fi tasirin wa'azin da malami wanda baya yin wannan zai yi. Kai musu wa'azi, kai musu nasiha, ka nuna musu haɗarin wannan abin da kuke yi har da kai a ciki. Wataƙila Allah ya ceci wasu da yawa da kai. Da ka aikata laifi bai hana ka yi ma wani wa'azi akan ya daina aikata wannan laifin. Wataƙila ya mai tasirin da zai sa ya bari. Wata rana na ji wasu mutane, wasu matasa su biyu, suna zaune a cikin dare, suna zaune a inda suke zaune tsakar dare, kusan ƙarfe 1 dare ta kusa. A zaunen da suke, sholisho suke sha. Dukkansu su biyun sun bugu, ba wanda yake gane abin da yake ciki. Sai ɗaya daga ciki yake yi ma ɗaya magana, yake cewa wane, ya kira sunan shi ya amsa. Sai yake cewa wannan abin da kake yi bai kamace ka ba, bai kamata ka rinka wannan shaye-shayen ba. Shi wanda yake maganar duka a wannan area gaba ɗaya, zan iya cewa a local government ɗin da ya suke ake wannan magana, ba wani mashayi wanda ya kai shi. Yana mai nasiha, ya ce abin da saboda nan gaba za ka samu matsala. Ya ce kaga yanzu a gidanmu yayyena suna da ‘ya'ya, idan na bugu wani lokaci za ka ga ƙananan yara suna cewa ga ƙanin babanmu ya sha wiwi. Ba na jin daɗi, abin yana min ciwo. Ya ce to kai ma yanzu ‘yan uwanka sun kusa su yi ‘ya'ya, ‘ya'yan ‘yan uwanka za su rinka ganinka da irin wannan mummunan halin da kake ciki. Ya kai minti 30 yana mai nasiha, yana mai bayanai irin wannan masu ƙarfin gaske, masu sosa zuciya. Bayan ya gama ya tashi, shi ma ya tashi, wannan ya yi nan, ɗayan kuma ya yi nan, hanyarsu daban-daban. Wannan ya tafi, in ya tafi ya yi tafiya ɗaya biyu sai ya tsaya, sai ya juyo, sai ya ce na gode, Allah saka da alheri, sai ya ci gaba da tafiya har sai da ya ɓace. Ina ji ya kai tafiya ta kai kilomita nawa yana tafiya, tun ina jiyo sautin shi daga nesa zai tsaya tsakar dare ya ce na gode, Allah saka da alheri. Maganar ta shiga zuciyar shi, ya rasa yadda zai yi, kuma yana buge, baya cikin hankalin shi, saboda wanda yake mai wannan maganar ya san waye shi, ya san in wannan abin yana da amfani ba wanda zai yi ma amfani kaman wannan. Da haka idan kana aikata laifi bai hana ka yi umarni da wanda yake aikatawa ka hana shi aiwatar da irin wannan laifin. Da haka wannan cewa a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum za ta yi aiki a kanka idan kana yi kuma kana umarni. Haka kuma idan baka yi umarnin ba kuma za ta yi aiki a kanka. Tsinuwar Allah za ta faɗa a kanka. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkari. Allah ya tsine musu ne saboda ba sa hana mummunan aiki. Ba ware masu yi da marasa yi ba. Allah ya tsine musu saboda ba sa yin hani da mummunan aiki. Daga koda kana yi amma ba ka hana yi, to za ka shiga cikin tsinuwar Allah. Daga gara ka rage ma kanka ma wani abin a ciki. Ka daina gaba ɗaya, Ka kuma shiga cikin yaƙi da aiwatarwa, ko ka rinka aikin alkhairin kuma ka shiga cikin masu umarni da aiki da alkhairin, sai zama ka raba kanka da waɗannan bala'o'in guda biyu wanda za ka iya faɗawa. Daka ba wanda zai ce ba zai yi umarni da kyakkyawan aiki ko hana mummunan aiki ba sai idan ba shi da matsala. Shi yasa Sa'id ibn Jubair ya rawaito, kamar yadda Malik ibn Anas yake ba malamin shi Rabi'a labari, cewa Sa'id ibn Jubair yana cewa law kana al-mar'u la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkar hatta la yakuna fihi shay ma amara ahadun bi ma'ruf wa la naha ahadun 'anil munkar. Sa'id ibn Jubair ya ce inda a ce mutum ba zai yi umarni da kyakkyawan aiki ba, ba zai hana mummunan aiki ba, sai idan bai da wata matsala, sai wanda bai da komai shine zai ce zai yi umarni ko ya hani. Sai ya ce to da ba wani a duniya da zai yi umarni da kyakkyawan aiki, ba wanda zai yi hani daga mummunan aiki. Saboda akwai wanda bai da wani abu? Ba wanda bai da matsala. Idan sai mara matsala ne zai yi, to da amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar da ya faɗi gaba ɗaya. Shi yasa da Imamu Malik ya faɗi wannan maganar daga Sa'id ibn Jubair, sai yake cewa wa sadaqa rahimahullah. Sa'id ibn Jubair yayi gaskiya. Man zalladhi laysa fihi shay, wane ne a cikin halittu wanda bai da wani abu, balle a ce sai shine zai yi umarni? Shi yasa yana daga cikin mummunan ɗabi'a shine mutum ya ce maka ka daina kaza, ka ce kai da kake kaza fa. Ai ba sai wanda bai kaza ba ne yake cewa a daina kaza. Mutum ya ce ma ka rinka kaza, ka ce kai da baka kaza fa. Ai ba sai wanda yake komai ba ne sannan zai ce ayi. Zai iya yiwa Allah ya yi amfani da shi ne ya zo ya wa'aztar da kai, ya tunatar da kai zuwa ga alkhairi, kuma ka karɓi alkhairin ka zama sanadin shiga aljanna da wannan. Daka babu wanda bai da wani abu, kowa yana da wani abu. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan Al-Hasan al-Basri rahimahullah wata rana ya ce ma Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir rahimahullah, yake ce mai kayi ma mutane wa'azi mana. Yana umartar Mutarrif da yin wa'azi. Sai Mutarrif yake ce ma Hassan, inni akhafu an aqula ma la af'al. Yace ina jin tsoron kada in je ina faɗan abin da bana aikatawa, shi yasa bana so in yi wa'azi. In zo ina cewa ayi kaza kuma a gani ba haka nake yi ba, shi nake jin tsoro. Sai Hassanul Basri rahimahullahu yake cewa yarhamukallah, ya ce Allah ya maka rahama kai ne. Aina man yaf'alu ma yaqul? To faɗa mun waye mai aikata abin da yake faɗa. Faɗa mun dukan mu wane ne duk abin da yake faɗa yake aikatawa, ina yake a cikin mu? Yace to ayya waddu shaytanu annahu law dhafira bi hadha. Irin wannan damar shedan yake so inda ma zai same ta a wurinka, ya dora ka ji cewa ba za ka yi ba tunda kana jin tsoron kada ka faɗi abin da baka aikatawa. Yace to ai wannan damar shedan yake nema ya samu a jikin mutum. In ya samu wannan dama ai ya gama. Wanda da ita ce yake kashe mana amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Da yawan mu muna ganin ɓanna amma ba za mu iya magana ba. Me yasa? Saboda ai mu ma an ga muna yin kaza ɗazu, an ga mu ma jiya mun yi kaza. Da haka sai mu rinka jin tsoron ba za mu umarni da kyakkyawan aiki ba, ba za mu hana mummunan aiki ba. Hassanul Basri ya ce to irin wannan damar shedan yake nema a jikin ɗan adam. Inda ya samu wannan, sai ya zama ba wani mutum da zai rage ya amuru bil ma'ruf wa lam yunha anil munkar, ba za a samu wanda zai hana mummunan aiki ba. Dan da ka zo zaka tuna ai kai ma baka yi kaza ba, ai ɗazu baka samu kaza ba, ai ɗazu ba da kai aka yi jam'i ba, Ai yaushe zaka zo kana ce ma wane yayi kaza ko ya bar kaza? Duka wannan dama ce shedan yake nema a jikin ɗan adam domin ya kawar da shi daga wannan babban aikin wanda zai samu daraja da rahamar Allah da shi. Da haka waɗannan duka suna kawan mana da wancan tunanin wanda zai zo mana a tashin farko na cewa a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, zai sa mu daina umarni, mu daina hani. A'a, mu ci gaba da yi gwargwadon iyawanmu, mu yi kuma ƙoƙarin mu aiwatar da abin da muke umarni gwargwadon iyawanmu, mu nisanci abin da muke hana mutane aikatawa gwargwadon iyawarmu. Ya zamanto mun dai sauke gwargwadon nauyin da muke da shi a kanmu. Da haka shine ma'anar ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar as-sabr, haƙuri, was sala da kuma sallah. Ku riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, ku nemi taimakon Allah da su, haƙuri da sallah. Wa innaha lakabiratun, kuma lallai ita, damirin yana komawa zuwa ga sallah, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi. Wa innaha, lallai ita sallan nan da kuka sani, lakabiratun, lallai babba ce, ma'ana tana da nauyi, tana da wahala, illa alal khashi'ina, sai ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Su ne ba ta ba su wahala, su ne ba sa jin nauyinta, su ne ba sa jin tsanani a wurin yin sallah. Shine wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in alladhina
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To su wane ne alkhashi'una din, waɗanda sallah ba ta musu nauyi, ba ta wahalar da su? Allah ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗannan da suke da yaƙini na cewa za su haɗu da ubangijinsu. Azzannu a nan da ma'anar al-yaqin, domin yana zuwa a larabci su ce azzannu suna nufin al-yaqin. Wannan kuma abu ne sananne tabbatacce a wurin larabawa a wurin magana, kuma ya zo a ƙur'ani a wurare daban-daban. Shi yasa ma aka rawaito daga wasu daga cikin tabi'ai, daga cikin a'immatut tafsir, suke cewa duk inda zannu ya zo a cikin alƙur'ani to yana nufin al-yaqin. Waɗansu daga ciki suka ce duk inda zannu ya zo a ƙur'ani yana nufin al'ilmu, yana nufin ilimi da sani, ba yana nufin zato da ake magana a kai ba. Da haka duk inda azzanni ya zo a ƙur'ani, ko ya zo da ma'anar yaƙini ko kuma ya zo da ma'anar ilimi. Da haka a nan da ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, su alkhashi'una ɗin nan su ne waɗanda suke da yaƙini cewa lallai za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum ilaihi raji'una, kuma suke da yaƙinin cewa lallai su za su koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alƙiyama. Suna da yaƙinin haɗuwa da Allah, suna da yaƙinin cewa in sun gama rayuwa a nan, to wurin Allah za su koma. Shine daidai da alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Al-iyab, komawarsu tana ga Allah ne subhanahu wata'ala, cewa lallai zuwa ga Allah za su koma bayan sun gama wannan rayuwar ta duniya. Haka shine alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Anan Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
Ku nemi agaji da taimako da haƙuri da kuma sallah. Ana ku nemi agaji ala hawaijikum ila Allah. Ku nemi agaji wurin neman buƙatunku a wurin Allah. Duk abin da kuke nema na buƙatu a wurin Allah, to ku nemi agaji da haƙuri, ku nemi agaji da sallah. Shine wasta'inu bis sabri was sala. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ista'inu alal balaya wan nawa'ibi bis sabri was sala. Ku nemi agajin Allah akan bala'o'i da musibu da suke samu ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Ana duk lokacin da bala'o'i suka taso muku, don kuna neman agajin Allah akan wannan bala'o'in, to ku kama haƙuri sannan kuma ku riƙi sallah. To wannan shine magani da zai yaye muku waɗannan bala'o'in da damuwa da kuke ciki. Suka ce shine ma'anar wasta'inu bis sabri was sala. Shi yasa a nan as-sabru, haƙuri, abu ne sananne. An san me ake nufi da haƙuri, wanda yake shiga ɓangarori guda uku na mutum. Ɓangare na farko shine haƙuri akan bautar Allah. Ka yi haƙuri akan ibada. Duk ibadar da za ka yi tana buƙatar haƙuri. Sallah sai da haƙuri, azumi sai da haƙuri, ƙiyamun laili sai da haƙuri, sadaka sai da haƙuri. Babu wata ibada ba sai da haƙuri za a yi ta ba. Da haka ka yi haƙuri akan bautar Allah. Sannan haƙuri na biyu shine haƙuri akan barin saɓan Allah. Duk abin da Allah ya hana, idan mutum zai bar shi sai da me? Sai da haƙuri. Ga ranka yana so ka yi, amma Allah ya hana, sai ka yi haƙuri ka bari. Ga zuciyarka tana sha'awa, ka san Allah ya hana, sai ka yi haƙuri sai ka bari. Ga bakinka yana so ya faɗa, maganan na cinka a zuciya, amma Allah ya hana, sai ka yi haƙuri ka bari. Da haka kamar yadda sai ka yi haƙuri akan bautar Allah da ɗa'a, to sai ka yi haƙuri akan barin saɓan Allah. Sannan haƙuri na uku shine haƙuri akan bala'o'i na ƙaddara da Allah yake ɗora ma ɗan adam. Wani jarrabawar shi ciwo ne da rashin lafiya. Ya zai yi to da wannan ciwon? Dole haƙuri yake buƙata. Wani jarrabawar shi talauci ne a rayuwa. Ya zai yi da shi? Dole ya haƙuri. Wani jarrabawar shi nau'o'i ne na abubuwa daban-daban na rayuwa. Ba wanda bai fuskantar jarrabawa. To jarrabawa kuma dole sai da haƙuri. To waɗannan ɓangarorin guda uku dole sai ka riƙe su a babin haƙuri. Za ka shiga wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Idan aka samu haƙuri ta waɗannan ɓangarorin guda uku, to rayuwar mutum za ta yi kyau a duniya da lahira. Sannan wassala, sannan sallah, sannan sallah. Shi haƙuri a waɗancan abubuwan guda uku da aka lissafa yana shiga cikin gaɓoɓin mutum. Harshenka haƙuri yana aiki a ciki, gaɓoɓin jikinka haƙuri yana aiki a ciki, sannan kuma zuciyarka haƙuri yana aiki a ciki. Duk waɗancan abubuwan da aka lissafa, a zuciyarka za ka ji ba ka da damuwa, shine ka haƙura kenan. Ba ka jin damuwa don an ce a yi azumi, ba ka jin damuwa don an ce a yi sallah, ba ka jin damuwa don an ce ka a ci riba, ba ka jin damuwa don an ce ka a sha giya. To wannan ka yi haƙuri kenan akan yin ɗa'a ga Allah da kuma barin saɓan Allah. Sannan idan bala'i ya same ka, za ka ji haƙuri, ba ka jin damuwa da haushi cewa ya za a yi kai ne wannan abin ya samu, ba wannan a zuciyarka. To wannan ka yi haƙuri a zuci kenan. Saura haƙuri a ina? Saura haƙuri a baki.
Ba za a ji wata magana ta raki a bakinka ba. Ka ce ai kun haƙura da ƙaddara Allah, amma kuma kullum duk inda ka zauna wannan talauci, wannan bala'i, wannan kaza, to wannan babu haƙuri a cikin al'amarinka. Abin da yake zuciyarka shine yake fitowa a harshenka. Amma idan akwai haƙuri, to za a ji harshenka yana furta haƙuri. Alhamdulillah, mun gode ma Allah akan halin da muke ciki. Mun gode Allah ma da Allah ya ba mu abin da za mu ci. Mun gode Allah ma da muna da lafiya. To wannan mai haƙuri kenan, ana jin haƙuri a cikin harshen shi. Haka gaɓoɓinka za a ga haƙuri. Ba za a ji wani abu ya same ka na damuwa ba, a ga kana buge-buge, kana fashe-fashe, kana kifar da abubuwa, kana haure-haure. Wannan haƙuri babu shi a gaɓoɓinka gaba ɗaya. To wannan baka shiga cikin wasta'inu bis sabri ba, baka shiga cikin masu haƙuri da Allah yake magana a kansu ba. Da haka sai an ga haƙuri a zuciyarka, an ga haƙuri a bakinka, an ga haƙuri a gaɓoɓin jikinka. To wannan shine haƙuri na haƙiƙa. Haƙurin da babu raki, babu ƙuncin rayuwa, babu rataya kai saboda damuwa a cikin shi. To wannan shi ake nufi da haƙuri. Gaɓoɓinka gaba ɗaya da harshenka da zuciyarka ta karɓi ƙaddarar Allah, ta yadda da ita, kuma tana gudana akan abin da Allah ya tsara. To wannan shine haƙiƙanin haƙuri. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, sannan da sallah. Aksarin malaman tafsiri sun tafi akan cewa sallar da ake nufi a nan ita ce sallah da muke yi. Haƙuri da kuma sallah, da su ake neman agajin Allah akan al'amarin rayuwa ta duniya da ta lahira. Da haka a yi haƙuri kuma a yi sallah, to za a sami yayewar al'amura gaba ɗaya. Shine wasta'inu bis sabri was sala. Kenan a yi haƙuri, sannan a yi sallah, sannan sallar ma a tabbatar da haƙuri a cikinta. A yi haƙuri wurin yinta a kan lokaci, a yi haƙuri wurin cika rukunnan sallar, a yi haƙuri wurin yinta kamar yadda manzon Allah ya ce a yi ta. Duka wannan sai da haƙuri za a iya yin irin wannan sallar. Shine wasta'inu bis sabri was sala. Waɗansu daga cikin malamai suka ce as-sabru a nan ana nufin azumi, saboda haka ma ake kiran watan Ramadan da suna shaharus sabr, watan haƙuri. Suka ce as-sabru a nan ana nufin azumi, sai aka haɗa tsakanin azumi da sallah, ma'ana ku nemi taimakon Allah da yin azumi da kuma sallah. Amma jumhur na malamai suka ce a'a, as-sabru a nan ana nufin haƙuri, shi ma azumin ya shiga cikin haƙuri, shi ma azumin wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na haƙuri. Da haka as-sabru was-sala duka sun shiga ciki. Da haka sallah a nan ana nufin sallah da muke yi. Me yasa aka keɓanta sallah da ambato ba ambaci sauran ibadoji ba? Suka ce saboda a nuna girman sallah da matsayinta a wurin Allah subhanahu wata'ala, da kuma irin tasirin da take da shi wurin yaya bala'i da damuwa a rayuwar ɗan adam. Shi yasa aka keɓance ta da ambato. Al-Imamu Ahmad a cikin Musnad da Imamu Abu Dawud a cikin Sunan sun rawaito hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idza hazabahu amrun salla. In wani babban al'amari ya faɗo ma manzon Allah, wani tsanani ya taso mai, sallah kawai sai manzon Allah ya faɗa sallah. Anan yake samun sauƙin al'amura gaba ɗaya. Daga duk lokacin da wani al'amari mai tsanani ya faɗo ma manzon Allah, sai a ga manzon Allah kawai ya tada sallah. Hatta warware al'amarin ma a cikin sallah manzon Allah yake samo hanyar da zai warware al'amura.
Saboda ƙa'ida a wurin malamai shine idan mutum yana cikin matsala, galibi bai iya samo mata mafita. Wanda yake waje ya fi ganin mafita fiye da wanda yake ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan wani abu ya cakuɗe, kai kana waje kana kallo, za ka yi ta gani ai da kaza ma aka yi abin ba zai yiwu ba. Kamar ɗan ƙwallo ne da yake kallo ko a waje, shi zai ta ganin mafita iri-iri. To haka idan mutum baya cikin matsala da tsanani, ya fi hango mafita. To shi yasa idan al'amari ya taso mai tsanani, sai manzon Allah ya fita daga duniya gaba ɗaya, ya tafi ina? Ya tafi wurin Allah kai tsaye. In mutum ya shiga duniya, ya shiga sallah, ya fita daga duniya, yanzu yana hango duniya ne daga waje. Duk inda mafita take zai iya hango ta a wannan lokacin. To shine hikimar fita zuwa sallah. Da aka cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agaji da taimako da haƙuri da kuma sallah. Kina in baka da natsuwa, baka da haƙuri da natsuwa, ko ka shiga sallar hankalinka zai tsaya? Hankalinka ba zai tsaya ba. Amma in akwai haƙuri sannan kuma aka shiga sallah, to sai a hango mafita iri-iri a cikin al'amura. Shine wasta'inu bis sabri was sala. Kenan haƙuri da kuma ita wannan sallar da muke aiwatarwa. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari a cikin tafsir da kuma al-Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman sun rawaito asar daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana kan hanya yayi tafiya, sai labari ya zo, aka isar mai da labari cewa ɗan uwanka Qusam ibn al-Abbas Allah ya ɗauki ran shi, ya mutu. In san irin alaƙar da take tsakanin Ibn Abbas da Qusam. Aka ce ɗan uwanka ya mutu. Da aka faɗa ma Abdullahi ɗan Abbas, yana cikin tafiya akan abin hawan shi, sai ya tsaya, ya sauka daga kan taguwar, ya ja ta ya koma gefe ya kwantar da ita, sannan ya samu wuri ya kabbara sallah, ya yi sallah raka'a biyu, ya tsawaita zama a cikin wannan raka'o'in, kamar yadda mai ruwaya yake cewa bayan ya gama ya yi sallama, sai ya tashi ya tafi wurin taguwar shi, yana tafiya yana karanta wannan ayar, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ana nemi taimakon Allah akan wannan bala'i da ya samu labarin shi na mutuwar ɗan uwan shi, na mutuwar shaƙiƙin shi. Da haka sai ya ɗabbaka wannan ayar a aikace, ya sauka akan dabbar shi, ya tsaya yayi sallah, ya tabbatar da wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wannan wanda suka tafi akan salat a nan ana nufin sallah alal um. Waɗansu malamai suka ce as-salatu a nan ana nufin addu'a. Addu'a ake nufi a matsayin asalin kalmar as-sala a larabci. Domin a larabcin an ce as-sala ana nufin addu'a. Kafin zuwan musulunci, duk inda aka ce as-sala a larabci addu'a ake nufi. Da shari'a ta zo sai ta ƙari kalmar, sai ta sa ma wannan ibadar da muke yi da suna as-sala. Sai aka ɗauke ta daga haƙiƙatu hallugawiyya ta koma haƙiƙa shar'iyya. To amma a wani wurin a ƙur'ani ana magana akan lafuzzan da ana amfani da su a shari'a, amma kuma a asalin ma'anarsu na lugha ake nufi, ba ma'anarsu na shari'a ba. To shi yasa a nan wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce as-sala a nan ana nufin addu'a. Da haka ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri idan abu ya taso muku, ku yi haƙuri kuma ku yi addu'a. Haƙuri da addu'a ake nufi, ku nemi taimakonsu. Su ma ɗin sun kafa hujja da cewa wannan ma'anar Za ta yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka haɗu da runduna ta kafirai a wurin yaƙi, me za ku yi? Fathbutu, ku tabbata, kar ku gudu. Me kenan ake so ku yi a nan? Ku yi haƙuri, ku tsaya, shine fasbutu. Sai ya ce me? Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, bana ku yi zikiri, ku yi addu'a. Da haka a nan sai aka haɗa fasbutu da wadhkurullah, haƙuri da addu'a. Suka ce to shine kamar a nan wasta'inu bis sabri was sala, haƙuri da kuma addu'a shi ake nufi, ba sallar da ake yi ba. Suka ce har ila yau ma wani hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, haka Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad daga Abdullahi ɗan Abbas har ila yau, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idza hazabahu amr, idan wani babban al'amari ya faɗo mai kaman wancan da ya gabata a can, a wancan hadisin sai ya ce me? Sai ya ce sallah, sai ya tashi ya sallah. A wannan hadisin kuma sai ya ce idan wani al'amari babba ya faɗo ma manzon Allah, ƙala, sai manzon Allah ya ce la ilaha illallahul halimul azim, la ilaha illallahu rabbul arshil karim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yace manzon Allah in wani al'amari ya faɗo mai babba, to wannan addu'ar yake yi. Sai suka ce to wannan shine wasta'inu bis sabri was sala, neman taimako da haƙuri da kuma addu'a, tunda manzon Allah yana yin irin wannan addu'ar idan wani babban al'amari ya taso mai. Yace bayan yayi wannan zikirin, thumma yad'u, sannan sai ya addu'a ya roki Allah, kamar yadda manzon Allah ya ta yi ranar Badar. Bayan an zo an yi sahu-sahu, an shirya, mutane sun tsaya, manzon Allah ya ɗaga hannu yana addu'a, addu'a yake yi tsawon daren nan. Manzon Allah ya ƙi kwanciya, ya ɗaga hannu yana ta addu'a, mayafin shi ya zame ya faɗi, a ɗaura mai mayafin shi, a mayar mai da shi, yana tsaye yana ta addu'a, har sai da Abubakar radiyallahu anhu yake cewa ya Rasulallah, kafaka munashadati rabbik, wannan naci da kake ma Ubangijinka ya isa haka ya Rasulallah. Manzo Allah yana ta yi, yana ya Allah, in aka halakar da waɗannan mutanen ba za a sake bauta maka a bayan ƙasa ba, su kaɗai ne musulmin kenan gaba ɗaya a duniya, in sun halaka addinin ya halaka, ya Allah. Yana ta roƙo, Allah ka cika min alƙawarin da ka yi min, Allah ka tarwatsa abokan gabanka. Haka yake ta addu'a. Suka ce to wannan shine wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wannan shine kauli na wasu daga cikin malamai, amma jumhur kamar yadda ya gabata sun tafi akan haƙuri da sallah ake nufi, domin a cikin sallar akwai zikirin Allah, akwai karatun Alƙur'ani, akwai addu'o'i da ake yi a cikin sujjada da ruku'u, duka akwai a cikin sallah. Da haka Allah ya umarce mu da cewa mu nemi taimako da agaji na bala'i idan ya faɗo mana ta hanyar riƙe haƙuri da kuma riƙe sallah da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Ya nuna mana kenan da wannan ne za mu samu mafita daga duk abin da ya faɗo mana, komi girman shi, Allah Maɗaukakin sarki zai yaye mana shi ta wannan hanyar. Wa inna hala kabiratun, lallai ita sallah tana da girma, ma'ana tana da tsanani, tana da wahala, illa alal khashi'in, sai dai ga masu tsoron Allah, masu khushu'i, su ne sallah ba ta ba su wahala, ba ta wahalar da su, su daɗinta ma suke ji. Da haka Allah ya nuna sallah tana da tsanani, tana da wahala, tana da nauyi, amma banda masu khushu'i.
Masu khushu'i, masu tsoron Allah, to wannan ba sa jin wahalar sallah. Su wane ne khashi'in? Al-Imamu Ibn Jarir yake cewa su ne al-khadi'ina li ta'atillah, su ne waɗanda suka miƙa wuya ga yi ma Allah ɗa'a, suka yadda Allah kaɗai za su yi ma ɗa'a. Sannan al-kha'ifina saqawatihi, masu jin tsoron damƙar Allah, sun miƙa wuya ga Allah, sannan kuma suna cikin jin tsoro dangane da damƙar da Allah yake yi ma bayi. Sannan al-musaddiqina bi wa'dihi wa wa'idihi, su ne masu gasgata alƙawarin Allah da kuma gargaɗin Allah da yake yi ma bayi. To waɗannan su ne alkhashi'ina da Allah yake nufi. Shi yasa Allah in zai yabe su yake kiransu da suna su ne muminai. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Allah ya ce muminai sun rabauta, sun samu babban rabo. Su wane ne muminai? Su ne waɗanda suke yin khushu'i a cikin sallah. Wanda sun zo sallah za ka gane cewa lallai waɗannan a gaban Allah suke, a gaban sarkin da babu wani sarki irin shi suke, a gaban wanda yake shine al-azizul qahhar, a gaban shi suke. To waɗannan su ne al-khashi'una, wanda in sun tsaya a gaban Allah da ka gansu ka san a gaban Allah suke, kamar yadda magabata suke samun kansu a ciki. A ce mutum za a yi mai wani aiki, za a yi mai wani operation, ba hanyar da za a iya yi mai bai shiga cikin wani hali ba sai idan ya shiga cikin sallah. Shine hankalin shi da rayuwar shi gaba ɗaya ba ta duniya. Akwai wanda ake yanke musu wasu daga cikin gaɓoɓin jikinsu idan sun shiga cikin sallah ba tare da sun sani ba, saboda alladhina hum fi salatihim khashi'un, suna da khushu'i a cikin sallah. Da haka waɗannan masu irin wannan sallar, wanda suke sallah da khushu'i, su ne sallah ba ta wahalar da su, ba ta musu nauyi, ba ta zama a zo a yi a huta a wurinsu. Su a shiga cikinta ne a huta suke su, ba wai a zo a yi maza a yi musu sallah a gama su huta ba, saboda sallah ba ta musu nauyi, daɗi take musu, tana taimaka ma rayuwarsu, suna sanin irin tasirin da take musu a rayuwa. Shine wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Haka al'amarin sallah yana da girma, tasirin da sallah take yi a rayuwar ɗan adam yana da yawa. Na so mu karanta wani abu daga cikin abin da al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad a Kitabut Tib, ɓangaren abin da ya shafi likitanci, da ya magana akan irin tasirin da sallah take yi a rayuwar ɗan adam a ɓangaren lafiya kawai ta gangar jikin ɗan adam, ba wai abin da ya shafi alaƙa da Allah ba. A ɓangaren tasirin rayuwa na gangar jiki da zuciya da ruhi da ƙwaƙwalwa, da irin tasirin da sallah take yi a ciki. Haka insha Allah ta'ala darasi mai zuwa za mu karanta kaɗan daga cikin abin da al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa a dangane da wannan, yanda zai ƙara fito mana da ma'anar wasta'inu bis sabri was sala, irin neman agaji da ake yi da haƙuri da kuma sallah, da kuma tasirin wannan agajin da Allah ya ce mu nema da waɗannan manya-manyan ibadu da za mu yi amfani da su da tawassuli da su wurin neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke sauraron Alƙur'ani da aiki da shi da kuma karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kafin mu tashi, akwai wani bawan Allah da ya kawo alƙur'anai, waɗannan alƙur'anan guda biyar. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi, kuma muna tunatar da ƴan uwa Su sa shi a cikin addu'o'insu. Allah ya saka mai da alkhairi kuma ya biya mai bukatun shi na alkhairi da mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.